Za mu buɗe shirin ne na wannan makon da shirye-shiryen bukukuwan ƙaramar sallah. Yayin da azumin bana ya zo ƙarshe, musulmai a ƙasashen duniya sun yi shirin gudanar da bukukuwan sallah, musamman a ranakun ƙarshen mako. Sai dai a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar sun koka game da tsadar kayan masarufi, kamar yadda wakilinmu a Yamai Yusuf Abdullahi ya aiko mana.
Al'ummar jamhuriyar Nijar dai ta fara shirye-shiryen gudanar da bukukuwan na ƙaramar sallah ne ko Eid al-Fitr tun farkon kwanaki 10 na ƙarshe na watan na Ramadan. Wannan lokacin na da matuƙar muhimmanci wajen masu gudanar da sana'o'i daban-daban a ƙasar.
Mun yi oda pomme de terre da kwai da albasa da shu da tomate fresh da kuma persil da celery da sauran duk kayan legume da ake buƙata irin na carrot, duka da kwai su. Mun yi oda su duka baki ɗaya insha Allah. To ɓangaren farashi tsakanin bana da bara, bana ta hi bara, tunda in dai an sau ya danganta daga yanda aka sau. Biiznillahi in dai yanda ya zo na aso za a saida mu kowa a wanda yake.
Akwai riga da buje na dala 150, akwai na jikka, akwai na 2.5, akwai na uku, akwai na 3.5, akwai na biyar, akwai na shida. Duka ana samu sai abin da ya sama daɗa.
Mu dai nan ɓangaren kasuwar kaji da zabi, wanda ya zo adadin da yake so zai samu, ba ko guda nawa yake so kuma zai samu daidai ƙarhin shi. Da muke sai da zabo muka tsaida shi yanzu jikka hulhuɗu ne, zabo babba mai kyau. Inda yanzu zakara babba sai ka same jikka 3.
Munan saboda Allah shanu sun ƙara kuɗi, tunda suka ƙara har zuwa yanzu ba mu ƙara manama ko dala ba, har yanzu haka yake. Akwai masu cewa shanu arha suke, to mu dai ba mu iya gane arhas. An ce jiya an kai su kasuwa ba ma wurin shiga. Eh, amma dai nama yanda yake da shekara guda har zuwa yanzu haka yake.
Yana kira ga teloli 'yan uwanmu don kwanan da suka ansa na jama'a a halin da ake ciki yanzu wuri ya ƙure, kuma akasari an san babu kuɗaɗe. To shi ko yaro da mata na kowa ne. Kenan in mutum ya san akwai ɗinkin mata hannun shi, akwai ɗinkin yara hannun shi, akwai ɗinkin iyayen yara hannun ya, kuma abu uku ya dame babu kuɗi. Yana da kyau ya diba ya gani na yaran nan suka ɗauka hankali, tun da gidan kowa akwai yara, a samu a ƙare masu ɗinkin su a ba su.
Ga al'ada dai a duk shekara wannan lokacin masaya na kokawa da tsadar kayayyaki a kasuwanni. To sai dai wasu na ganin a bana al'amarin ya fi kamari.
Kan mutum ya zo ya ga wani ya yi abu da yawa ya ce sai ya yi, ya zo ya ci bashi kuma bayan sallah kuma abin a tare ne. Kenan ka yi abu daidai ƙarfinka. Kawai da mukan muke yin abu daidai ƙarfin mutum ba mai gasa wani. Abin da wani ya yi ba zan iya yin shi ba.
To ko me yasa tsadar rayuwa ta fi tsananta a bana?
Kasuwar mu yawancin mu da makwabtan muke Najeriya sai canji ya sauya. Menene canji ya sauya? Su can babu kuɗi tsaba. Wannan rashin kuɗi tsaba yana kawo matsala saboda mu kasuwar da muke da su ta kuɗi ce tsaba. To yanzu babu tsaba. In yanzu nan in za mu canza jaka ana ba mu 1,130 in za a sanya cikin account. Amma in za a baka kuɗin na wanga sabi ga hannu sai a baka 850, 900 kan jika. Kaga kenan tun daga nan an haɗi. To wannan abin shine yake ya bi kasuwanmu, shine ya bi rayuwarmu, shine ya ƙara ƙuntata mu har muke jin babu daɗi kuma muka ga sauyin kuɗin kaya. To kaji babban matsalar da ake ciki. Shi yasa bana dai ga sallah sai dai mu ce dai a yi a dama kan yadda aka sha da ba da haƙuri ga iyali, saboda daman su ne ake ma hidimai. To in hidima da ake masu bata samu ba kamar yadda ake yin ta, su ma su yi haƙuri saboda lokaci ne ya ba da haka nan.
Sallar dai ta Eid al-Fitr na nuna kawo ƙarshen azumin wata ɗaya ga al'ummar musulmin duniya. Yusuf Abdullahi, muryar Amurka daga Yamai, jamhuriyar Nijar.